If you ask me about love and what I know about it, my answer would be it's everything about Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Misali Islam Mata a Musulunci. Shiri ne wanda yake kawo muku gudunmawar da mata suka ba wa addinin Musulunci da kuma yadda tarbiyya take taɓarɓarewa a halin yanzu. Wannan shiri bai tsaya a nan ba, yana tattaunawa akan batutuwa daban-daban ta yadda za a kawo mafita ta tsarin addinin Musulunci. A wannan mako, wannan shiri zai tattauna akan ɗan riƙo. Wane ne? Za ku ji mu in kun biyo mu. Muna a hannuna na dama muna tare da Malam Usman, mataimakin rijistara kuma shugaban ma'aikata na makarantar Polytechnic, wato SOT. A hannuna na hagu muna tare da Malama Hauwa Gaya, shugabar Da'iratul Yawmur Rasul ta ƙasa baki ɗaya. Malam, ayi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, malama, ayi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah, za mu koma gare ki, malam. Malam, wane ne ɗan riƙo?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafsi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A karo na biyu, ma'anar ɗan riƙo ma iya cewa mutumin da wani dalili ya jawo zai rayu a ƙarƙashin kulawar wasu mutane da ba su ne ainihin mahaifansa ba. Sawa'un wani mutumin namiji ne ko mace, yaro ƙarami ne ko kuma babba ne. Wannan shine ma'anar ɗan riƙo a taƙaice. Alhamdulillah.
Malam, ya kashe-kashen ɗan riƙo yake?
To, akwai abubuwan da suke jawo ko dalilai na jawo samuwar riƙon ɗa ko ‘ya. Misali, kamar mutuwar mahaifa ko kuma ɗaya daga cikinsu, mahaifi ya rasu ko mahaifiya ta rasu, zai iya jawo ya zama silar ɗau ‘ya'yan nasu zuwa wani gu daban, ko kuma rabuwar aure. Na uku, rashin haihuwa. Na huɗu, rashin wadata tare da nauyin iyali, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fahimci cewa baffansa Abu Ɗalib iya da nauyin iyali kuma ga babu abin hannu sosai. Sai ya shawarci ƙanin Abu Ɗalib ɗin, ma'ana Sayyidina Abbas, me zai hana mu taimaka wa Abu Ɗalib mu ɗauki wasu daga cikin ‘ya'yansa mu rage masa nauyi? Annabi sallama sai ya ɗauki Sayyidina Aliyu, shi kuma wancan ya ɗauki Sayyidina Ja'far. Kaga wannan kamar an taimaka masa a rage masa nauyin rayuwa. Sai abu na biyar, gudun hijira, kamar wasu suke tasowa daga inda ake samun tashin hankali a inda suke, su dawo inda ake samun kwanciyar hankali, kuma ya jawo samun riƙon ɗa ko ‘ya. Sai na shida, tsintar yara da ake yi an jefar da su, duk da cewa su yaran ba su da hannu a cikin abin da aka yi ɗin, ma'ana saboda la'akari da cewa an same su ba ta hanyar da shari'a ta amince da shi ba, sai ga an jefar da su. Shi ma za ga wani ya zama ɗan riƙo ta wannan hanyar. Sai na bakwai, tafiya karatun Alƙur'ani a wani gari da sunan almajirci da ake cewa. Sai na takwas, tafiya karatun ilimin zamani a wani gari da ɗan uwan mahaifi ko mahaifiya yake a can, ya zauna a wurinsa. Sai na tara, ‘yar aikin gida, akan ɗauko yara su zo su dinga aikatau, ana biyan su da tamani haka. Sai na 10, dan zumunci. Wani yakan ɗauko ɗan ɗan uwansa ko ɗan ‘yar uwarsa ya kai shi inda yake, kamar daga cikin gari zuwa cikin birni, ko daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, duk ana samu haka. Sai na 11, ɗan jiran kanti ko shago a kasuwa. Sai ga an riƙe shi ya zama kamar ɗan gida wani lokacin, a iya samun haka, abin ƙalubale tare da shi haka ɗin. Sai na 12, ‘yar zaman ɗaki.
da ake samu wasu na wasu bisa al'adunsu, kamar za ga an yi wa mace aure da tana nesa da yawa, ta ɗauko ta haɗa ta da yarinya to da ita haka kafin ta saba zuwa wani lokaci haka. Ko da wannan al'adar ta ɗan yi laushi ba kamar da ba, yanzu ba a cika samun haka ɗin ba. Sai na 13, ana riƙe wasu yaran daga lokacin yaye. In aka yaro yaye daga can kuma sai a riƙe shi zama kamar ɗan gidan gaba ɗaya. Sai na 14, wasu na ƙarfafa zumuncin da ke tsakaninsu da wasu, misali kamar su dinga musun 'ya'yansu, in ɗauko ɗan amini na a wani daban, shi ma ya ɗauki nawa, sai ga ya sun zama riƙo ya riƙe yaran. Sai na 15, wasu mutanen kan bar wasiya cewa in sun rasu suna so wane wane ya kula da tarbiyyar yaran su, riƙe su haka, kuma a ɗauko wani daga wuri kaza a kula da shi a gidansa. Ana samun wannan haka hanya guda kuma 15 kenan, ba fa su kaɗai ba ne ba kenan, ana samun sama da haka ɗin ma. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah malam, za mu koma ga malam. Malam, me ya kamata wanda yake riƙo, ko kuma wanne ɗabi'u ne ya kamata wanda yake riƙo ya kasance, ko kuma wanda ake riƙo wanne ɗabi'u ne ya kamata ya kasance ga wanda yake riƙonsa?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fil awwalina wal akhirin wa fil mala'il a'la ila yawmiddin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haskaka kuma ya ƙarfafa wannan al'umma mai rauni da samar da shugaban halitta, annabin annabawa, shine wanda Allah ya yi wa kambun annabta. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa wannan annabi da alayensa da sahabbansa da mabiya binsa tun daga kan Annabi Adam har zuwa ranar tashin alkiyama. To ƴan uwa, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda malama kika tambaya cewa me ya kamata ita wadda take riƙo ko wanda yake riƙo ya kasance, to shi asali riƙon ma ya samo asali ne tun daga zamanin da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarihi ya nuna cewa al'ummatai suna riƙon 'ya'yan da ba nasu ba, kamar yadda malam ya faɗa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya riƙe 'ya'ya. Daga cikinsu akwai Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ɗan ƙanin manzon Allah sallallahu, ɗan ammun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ya zama ƙani kenan a wajen manzon Allah. Manzon Allah ya riƙe shi. Kuma akwai mahaifiyar Sayyidina Anas da ta kawo manzon Allah Sayyidina Anas, ta ce ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima. Sayyidina Anas ya zauna a gidan manzon Allah a matsayin ɗan riƙo, wata ran ya kwana a gidansu, wata ran ya kwana a gidan manzon Allah. Sannan ya riƙe su da saƙafa, ya ba su tarbiyya ta gari. A tarihi ba a taɓa samun 'ya'ya masu tarbiyya irin waɗannan ba, domin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama shine ya yi musu tarbiyya. To da farko abin da ya kamata ita wadda take riƙon ɗa ko wanda yake riƙon ɗa ya kasance shine, ya kamata ya sani cewa wannan ɗan da yake riƙo amana ce Allah ya bashi, kuma Allah zai tambaye shi amanar da ya bashi ranar alkiyama. Don haka ya kiyaye waɗannan abubuwan kamar haka: cinsa yana kansa, shansa, lafiyarsa, suturarsa, iliminsa da duk wani abu da zai kare masa mutunci yana hannunsa. Yana hannunsa, ya riƙe shi kamar yadda zai riƙe ɗansa ɗin da ya haifa a cikinsa, sannan ya riƙe shi da amana kuma ya yi masa adalci. Sannan ya sani shi wannan ɗan amana ce a kansa. Idan ka san ba za ka iya ba, to kamar yadda shi hannun waɗanda suka baka, ko iyayensa ko kuma wasu ƴan uwansa, tunda malam ya faɗi kashe-kashen riƙon, wani daga maƙota ne, wani daga dangi ne, wani kuma ba dangin iya ba na baba ma ake ɗauko shi. To idan ka san ba za ka iya riƙe shi ba, ba za ka iya ɗaukar nauyin cinsa ba, ba za ka iya ɗaukar tufafinsa ba, iliminsa, lafiyarsa, to kamar yadda shi hannun da ka karɓo shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa abu uku wanda ya kasance yana yin su to shi munafiki ne. Na farko ya ce idan ya zance sai ya ƙarya, idan ya alƙawari sai ya saba, idan aka amince masa sai ya ha'inci. To kin ga wannan ɗan amana aka bashi, an amince an yadda zai iya, amma zai ya ci amana, to kin ga yayi ha'inci. Sannan domin amana ita tana da wahala, in mutum ya san ba zai iya ba to kar ya karɓa. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya bijiro da amana, sai ya miƙa ta ga sammai da ƙasai. Ƙasai tun daga sama na farko, sama ta farko Allah ya bata amana, ta ce ba za ta iya ba, ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai bata karɓa ba. Ya juyo da ƙasai, su ma suka ƙi karɓa, duwar watsin duniya gaba ɗaya suka ƙi karɓa amana, amma ɗan adam sai ya ce miƙo Allah ni zan iya. Don haka Allah ya ce yawa yawan mutane suna cikin zalunci da kuma jahilci saboda wannan amanar da suka karɓa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wataala yana cewa idan ba za ka iya ba to kada ka karɓa. Don haka duk wanda ya riƙe ɗan riƙo, Kuma ya zalunce shi, to ya ci amanarsa, kuma ya sani yana cikin zalunci kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa.
To malam, mun dawo gare ka. Malam, za ka ga cewa misali wani ɗan riƙon, kamar yadda ka ba da kashe-kashen su, idan aka ce rabuwar aure, to ta iya yiwuwa ya zauna gurin mata guda ko kuma gurin wani da yake shashin mahaifiyarsa ko mahaifinsa. Amma mafi akasari an fi zama gurin shashin mahaifi. Za ka ga wasu yaran suna ganin cewa kamar ba mahaifinsu ba ne, bari su yi musu abin da zai ƙona musu rai, ko kuma ya wasu yaran ma sukan ƙoƙarin duk mahaifinsu in dai yayi aure sai sun ga sun rusa wannan auren. To wanne jan hankali za su Wanne jan hankali za ka yi?
To. Alhamdulillah. Wasu mata suna cewa wai riƙon ɗan da mahaifiyarsa ta rasu ya fi sauƙin matsala akan riƙon wanda uwarsa take raye. Domin wanda babarsa ta rasu daman ba wanda zai zuga shi, amma in tana raye, akwai wata take ban labari da muke karatu na matan aure. An yi kwana 3 da aurenta, mai gidan ya kawo ɗansa gidanta, ya fara tasawa. Wata rana ya fita ya je wurin mahaifiyar, ya dawo ya kawo kai tukun ta fito suka haɗu, sai mata tsaki, sai kuma ya zage ta. Ya ce ba ni kai ba, wanci babarka kai wa, ita ma ta rama. Kaga da babu zuga shi ba haka ba zai faru ba. Yasa suke cewa wanda ba uwarsa ya fi sauƙin wanda wani abu. Don ina ganin wanda zai kyau mu ɗan tattauna ko mu ɗan harsashi akan abubuwan da suke jawo cin zarafin. Me suke jawo ake wa ɗan riƙo cin zarafi, ko kuma shi ya butulci in an masa kyakkyawar riƙo ɗin. Misali, zai iya wa ɗa da ake riƙo yana da kyawawan ɗabi'u wanda za su ji hankalin shi mai gidan, sai ga ya so shi. Ita kuma matar gidan ta ga ta sa masa karan tsana, don me za a so wani fiye da ‘'ya'yana da muke tare da su? Su ba su abin da ke na kyautatawa, shi kuma yana yi. To mahaifin sai mai gidan sai ya fi son wannan ɗin, sai ya jawo masa karan tsana wurin mahaifiyar. Sai na biyu, zigar iyaye, na faɗa ba, zigar iyaye mata da suke ziga yaran su su yi wa abokan amana matan mahaifinsu rashin kyautatawa. Na uku, son zuciya. Hanyar fifita 'ya'yan da su akan wanda suke riƙo ɗin. Ba sa la'akari cewa su iyaye ba su da 'ya'yansu albarka, kamar yadda masu gida ba su da matansu albarka, amma ana suna sababin samun albarkar. Idan ɗa ya wa mahaifinsa biyayya, zai samu albarka. Mace ma ta yi wa mijinta biyayya za ta samu albarka. Sai su ga son zuciya sai ga suna fifita wannan, ba su kuma ba za su amfana ba a rayuwarsu ba. Ba tabbas su mori nasu. Ya sake cewa wai ba a yi wa ɗa mugunta ko? Za ka iya riƙe nakan bai amfane shi ba, ka amfani wanda kuma ka riƙa wanda ba kai ne ka haife shi ba. Sai abu na huɗu, kishi na wasu mata da suke yi ga 'ya'yan mazajensu. Kuma wannan kishi dama ta ɗabi'a ce ta mata dama. Wannan har matan magabatan ma suna yi, sai dai su nasu na mutunci ne da kuma nuna irin isa a wurin mai gida ba da niyyar cin zarafi ba.
Kana kawo misalai ne
Suke jawo cin, yawwa.
Wanda yake kawo cin zarafi.
Yawwa.
Wanda suke riƙon.
Yawwa.
Ba su yaran da ake riƙon ba, ma'ana wanda suke riƙon.
Ina so haɗa guda biyun ne gaba ɗaya. Ko ne shiga ciki gaba ɗayan. Kaga akwai sanda Ummuna Aisha radiyallahu anha na ce za mu su iyayen magabata suna yin riƙo ne, suna yin wannan kishin ne ta hanyar mutunci da darajantawa tare da tozarta ƴan uwansu ba. Aka sai da ake mu a yanzu na cin mutunci da cin zarafi. Wata ta ce wa Ummuna, sai da na Fadimatu, ke bari an gaya miki, duk matan mahaifinki ba wasu yara budurwa sai ni. Me ja wannan maganar? Ai kishi ne. Me take nufi? Babarta Khadija radiyallahu anha bazawara aka aure ta. Sai ranta ya ɓaci. Ta to sai ga Annabi sallama ya haɗe ta. Me yasa na ga kin damu? Ai wanta ce mun kaza kaza. Ke ma ki ce mata ke ma duk matan mahaifinki ba wace ar mahaifinki saurayi. Sai wa? Ma sai ummi ta Khadija, haka ta rama. Kaga wannan kishi ne, amma babu wani musanya ba kat.
Malam, na komar da kai baya.
Na'am, to.
Tambayar da na yi maka.
Na'am.
Abubuwan da su yaran ɗan riƙo suke aikatawa.
Na'am. Na'am.
Har ya kai ga cewa an ƙyamace su, wanda yake riƙon ya gani ya ƙyamace su, ko kuma in ba yanda zai yi da shi. Shine za ka ga yake haifar da abubuwa, ka ji a nan an ce ko wacce take riƙo ta wa yaro abu kaza, kuma idan an bi abin a sannu za a ga cewa yaron ne yake haifar da wannan. Ni na gani a wata unguwa a cikin kewayen Kano.
Na'am.
Wata yarinya, ko in ce yara ne guda biyu, mahaifiyarsu ta rasu, ta fita.
Na'am.
Sakamakon Wani abu na can gidansu. To da mahaifinsu ya yi aure, sai take cewa ita ma sai ta yi aure a wajejen inda mahaifinsu ya yi aure. Sai take cewa da yarinya inda ake riƙon ta dinga abubuwan da bai kamata ba har a dawo da ita gidan mahaifinta. To amma me wannan shawara ta bawa ita yarinya? Duk abin da aka yi a gidan mahaifinta ta je ta ɗauko ta gaya mata, kuma ta dinga shiryawa ga yanda za ta yi a gidan mahaifinta. To kaga wannan wani matsala ne da ɗan riƙo yake haifarwa. Malam, Wanne jan hankali za ka yi?
Gaskiya ne.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Kamar da nake cewa ɗazu, daman iyaye mata suke cewa wai riƙon ɗa mahaifiyarsa ta rasu ya fi sauƙi na matsaloli akan wacce take raye. To ita in wani yaron yana rashin kyautawa ɗin, ita mai riƙon aiki biyu za ta yi. Farko za ta yi haƙuri, don ba mamaki yaron ƙarami ne, ba shi da fikira da zai gane illar abin da ake sa shi yana yi, da kuma jan sa a jika da kuma nuna masa da kuma kyautata masa. Domin kyautatawa na jawo lokacin yaro ya fahimci kuma ya so wanda ya kyautata masa. Ko dabba ce na kyautata mata, tana son mai kyautata mata. Akwai to wannan abin ya faru ma ya faru a kaina. Akwai ɗan uwana da Allah ya masa rasuwa, yayana ne, daga shi sai ni a gidanmu. Ya bar marayu guda huɗu da guda uku. Akan wani yaro na sami ƙalubale da yawa da yawa da yawa, amma yanzu yaran nake sun yi wayo, sun gane yanzu. Har shi babban man an kai shi cikin hakan sai ce shi gidana zai dawo, nan guna zai dawo. Za ka ma iya na gidana ma yanzu. Ya gama makaranta ma iya kuma na kai shi gidan ya kuma dawowa dai.
Malam, ƙalubalen da ka samu daga gurin wa ka samu ƙalubalen daga su yaran ne ko kuwa?
Ai suna da yawa, hajiya. Da uwarsu da yaran gaba ɗaya. Banda sata sai na tsoratarwa da na cin zarafi, na zagi, na waye, duk an yi. Akwai sanda aka ce ma kai duk ƴan uwa ba wanda ya dage akan ƴaƴan marigayi wane sai kai. To kwanan nan za ga abin da zai same ka. Za ka mutu da kai da shegiyar matar ka wance, aka faɗi sunan uwar gidana. Ina kanta abin na san abu na kawai zuga ce ta yara ko ita wasu ko kuma su yaran. Ni kwanciya ta ba faɗa kowa ba sai aka wata ɗaya. Sai ga suka ce kuma kake iya bacci, na ce a to me zai same ni? Na mutu akan iya marayu ina gama na samu shahada man Allah ya yarda. In kuma na ƙara zan mutu, in ƙara ko ba zan mutu ba. A shi kuma yanzu ina rayu ban mutum ba. Da yake kwanan bai ƙare ba. A ga duk wani abu sai an yi haƙuri. Dama ce ai kowa sai rariya ko? Ka san za ta zubar da ruwa wanda ka ɗauko ɗan ka san haka zai faru dama. An yi abubuwa da yawa, na ga abubuwa sun darasi da yawa, amma duk ya wuce yanzu. Kai da ka kyautata niyyar ka za ka sa a gaba ka gidan zatin Allah da zumuncin da ke tsakaninka da wanda ka ɗauko waɗanda san da shi, da kuma addu'a da kuma jan yaran a jiki da kuma nuna musu alherin kyauta da kuma munanin illar abin da suke mara kyau din. Mutum za su fahimta in Allah ya yarda. Ai suna ƙara girma, suna ƙara wayo, suna ƙara fahimta, za su gane daidai insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace.
Masha Allah, za mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci a cikin shirin Mata a Musulunci na tashar Taswira TV. Malama, kin ɗauko jawabi akan yanda wanda yake riƙo zai kasance, sai muka koma gurin malam, mun dawo za ki.
Na'am. To, kamar yadda na yi bayani a baya cewa ita mai riƙo ko shi mai riƙo ko su masu riƙo su sani cewa wannan riƙon amana ce Allah ya ba su, kuma zai tambaye su amanar da ya ba su ranar alƙiyama. Sannan abu na biyu shine a riƙe shi tsakani da Allah. Ita mai riƙo da shi mai riƙo su sani su riƙe shi tsakani da Allah. Kada su cuce shi, kada su zalunce shi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana fitarwa da dukkan mai haƙƙi haƙƙi komai ƙanƙantarsa. Don haka manzon Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi, ya ce ni na haramta zalunci a bisa kaina, sannan na sanya shi a tsakaninku abin haramtawa. Sai ga umarni ya zo ya ce kada ku yi zalunci. Don haka duk wanda ya cuci wani daidai da ƙwayar zarra, Allah ya ce sai na fitarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa ranar alƙiyama. To abu na biyu shine kada ta tozartar da shi. Yadda ta san idan ɗanta yana yin ba daidai ba, Ba za ta shiga gidan maƙota tana cewa wane yana kaza, wane baya kaza ba. To bai kamata ɗan da take riƙo shi ta riƙa tozarta shi ba, domin wasu iyayen riƙon za su ɗauko ɗa suna riƙe shi, amma su ta tozarta shi, duk abin da ya ba za a rufa masa asiri ba, amma fa ba sa tozarta 'ya'yansu. To ka sani amana ce, Allah zai tambaye ka fa wannan amanar ranar alkiyama. Sannan abu na uku shine kada a tsangwame shi. Za ka ga yaro an ɗauko shi Allaha Allaha, lokacin da iyayensa suka mutu kin je kina ta kuka kina bambaɗanci a baka ɗan nan, ko kuma an kawo maka shi ka karɓa kana Allah ya taya mu riƙo, amma yaron in ya zo sai a ɗora masa karan tsana. Duk laifin duniya shine, in ruwan gidan aka ɓata shine, in abu aka ɗauke a gidan shine, duk abin da aka nema aka rasa wannan ɗan riƙon ne, amma fa ita 'ya'yanta ba su ba ne ba. To ba a son irin wannan. Sannan abu na gaba shine a yi haƙuri. Haƙuri shine ƙashin bayan zaman duniya gabaki ɗaya. Duk wanda ka zauna da shi sai ka yi haƙuri da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine almasal al'a'ala, shine misali mafi girma, shine wanda al'umma za mu koyi da shi mu rabauta. Alƙur'ani gaba ɗayansa ma ja alana bai zo gare mu ba sai dan ya koya mana, sai dan ya nuna mana ya za mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah haƙuri yayi da rayuwa. Manzon Allah tun yana cikin mahaifiyarsa yake gamuwa da jarrabawa Ubangiji. Manzon Allah har ya bar duniya a cikin jarrabawa Ubangiji yake. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah yake cewa da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa koyi kyakkyawa ya wajaba gare ku gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar manzon Allah ita ce rayuwar da ta burge Allah. Ɗabi'ar manzon Allah ita ce ɗabi'ar da ta ƙawatar da Ubangiji, don haka ya kalle ta yi mata jinjina, ya ce wa innaka la'ala kulqin azim. Haƙiƙa ya Rasulullahi kana kan ɗabi'u kyawawa. To manzon Allah haƙuri yayi da rayuwa, kai ma ka yi haƙuri da wannan ɗan da kake riƙo, Allah zai baka lada da sakamako mai kyau a gobe alkiyama. Sannan abu na gaba shine ka rinƙa yi masa addu'a. Idan ɗan nan kana kallon kamar ya fi ƙarfinka ko ya gagare ka, to ka gaya wa Allah. Allah babu abin da ba shi da maganinsa. Ka durƙusa a gaban Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya wafati babu abin da bai bar mana ba. Idan mutum ya shiga cikin matsala, manzon Allah ya ba mu mafita. Ka rinƙa zance da Allah kamar kana ganin sa. Ki durƙusa a gaban Allah, ki yi sallah raka'a biyu. Allah, wannan ɗan da aka bani, ɗan nan na riƙo na amana ne. Allah Ubangiji ya fi ƙarfi na, amma kai bai fi ƙarfin ka ba. Allah kai ne kake riƙe da makwankwaɗar kansa. Allah ka shirya min shi, Allah ka shirya min shi. Sannan ki ce ma Allah ya shirya ƴaƴanki. In kina so ma Allah ya shirya miki ƴaƴanki, to fara roƙar wa ƴaƴan al'ummar manzon Allah, domin manzon Allah yana kishin al'ummarsa, Allah kuma yana son al'ummar manzon Allah. Da ka nemar wa al'ummar manzon Allah mafita, sai Allah ya ce to kai kuma ina taka matsala, sai Ubangiji sai ya dube ka. Don haka idan kai masa haka, Allah zai kula da rayuwarka da rayuwar 'ya'yanka. Kuma kai ma baka san ƙarshen ka ba, baka sani ba za ka rayu da naka 'ya'yan ko ba za ka rayu da su ba, a hannun wa za su faɗa. Idan ka kyautata wa ɗan wani, to fa ba shi ka kyautatawa ba, kanka ka kyautatawa. Sannan ka riƙe shi da adalci, ka riƙe shi da ihsani. Wannan shine abin kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata wadda take riƙon ɗa ta kasance.
Masha Allah, malam ka yi jawabi akan yadda misalin rashin haihuwa ake riƙe ɗa, ko kuma kawai za a iya riƙe ɗa ne don wancan yana da hali ko kuma rashin wadata.
Na'am.
Wasu yaran idan an riƙe su ba sa nuna cewa ga fa iyayensu na asali idan rashin wadata ne. A'a, wa'inda suka riƙe su da su sunan wa'innan ma da su suke amfani. Iyayensu ba sa nunawa ma su suka haife, suna wofantar kamar da mahaifinsu. Na jan hankali sa.
To ai Manzon Allah sallallahu ya hana ya wulaƙanta jingina kansa da wasu, ya wulaƙanta iyayensa. Kuma wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ai kowa da amma Allah ke cewa ku kira sunan kowa da iyayensu, ud'uhum li abaihim, ko kira sunan mutane da iyayen da mahaifansu. Babu laifi dan an riƙe ka ɗin ka abin, amma kar ka wulaƙanta da cewa kai wannan ɗin ba shi ne naka ba. Domin wannan ba tarbiyya ba ce mai kyau, kuma kamar abu ne wanda bai kamata ba.
Masha Allah, malama, shi kuma ɗan riƙo ya kamata ya kasance ko kuma wane ɗabi'u ya kamata ya nuna ga wanda yake riƙonsa?
Na'am. To shi ma wanda ake riƙo ya kamata ya sani cewa waɗannan wanda suke riƙon nasa iyaye ne a gare shi. Yana da kyau ya ɗauke su ya riƙe su su zama amana a hannunsa kamar su ne suka haife shi. Irin kulawar da zai ba wa uwa da wacce zai ba wa uba, to ita ya kamata ya ba wa waɗannan iyayen riƙon nasu. Ya kyautata musu, ya zauna da su amana, kada ya cuce su, kada ya zalunce su.
Kamar yadda su ma idan suka cuce shi, suka zalunce shi, Allah ba zai bari ba, to haka zalika shi ma in ya cuce su ko in ya zalunce su, Allah fa ba zai bari ba. Sannan abu na biyu, kada kana matsayin ana riƙe ka a gida ka zama sanadiyyar rugujewar zumuncin a iyayen riƙonka da 'yan uwanka, saboda mafi yawancin riƙon da ake yi, mafi yawanci 'yan uwa ne. Ana riƙon wanda ba dangin iya ba na baba, ana riƙon 'ya'yan abokiyar zama sakamakon mutuwa ko sakamakon rabuwar aure. To kuma haka ana riƙe 'ya'yan zumunci kamar ƙannen miji ko yayyansa dai, wani dai dalili zai sa iya riƙe su. To don haka kada a kai ka riƙo ka zama sanadiyyar rugujewar zumuncin ita uwar riƙon da kuma iyayenka. Ka riƙa ɗaukar zancen ƙarya da gaskiya kana zuwa kana gaya wa iyayenka, su kuma iyayen nan ba sa jin daɗi. Ubangiji Subhanahu Wata'ala baya son haka. Don haka yayi rantsuwa ya ce ni ne nake son zumunci, na rantse da girma na, na rantse da buwaya ta Allah aka ya ce izzati wa jalalati, ya ce duk wanda ya zama sanadiyar rugujewar zumuncin da yake tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, Allah ya ce to sai na raba shi daga rahamata, sai na yanke shi daga rahaman nan tawa. Rahama Allah da kullum muke ta roƙa, Allahumma rahmataka arju, Allah ya ce to sai na datse ka daga wannan rahamar. Idan kaga kana roƙa ina baka, Allah ya ce to a gaya maka istidraji yake maka, ranar alkiyama sai ka ɗanɗana kuɗarka. Don haka kada ka riƙa ɗaukan sirrikan su kana yawo da shi guri guri, ka ce an maka kaza, ka ce an maka kaza. Ka yi haƙuri da duk halin da ka tsinci kanka, ka yi musu biyayya kamar yadda za ka yi wa iyayenka. Wasu iyayen riƙon ma za su riƙe ka, su ɗauki ƴarsu su baka su aura maka, ko kuma mace ce a riƙe ta, a ɗauki ɗan gidan a aura a kyautata, amma daga ƙarshe sai ka ga wasu yaran sun maka butulci. To idan ka riƙe su tsakani da Allah, ko sun yi wannan butulcin, to a ƙarshe fa sai sun dawo, sai sun yi kuka da idonsu, sai sun dawo in dai ka riƙe su tsakani da Allah. Idan ka ga ba su dawo ba, to kai ma wajen riƙon da kai musu akwai ƙalubale.
Masha Allah, duba da yanayin lokaci za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu yi.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Masha Allah, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci cikin shirin Mata a Musulunci. Malam, a tattare duba da yanayin lokaci, yadda lokaci ya kawo kai, ba don mun so ba, wanne shawara za ka bayar, wanne jan hankali misalin za ka yi ga su wayanda suke riƙon ko kuma 'ya'yan da suke riƙo a dunƙule?
Na'am. To shawarar akwai hadisul qudsi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ina ya zuwa cikin arba'un hadisi na 24 da malama ta kawo ɗazu, da Allah yake da annabi ke cewa, qala ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Shi ya haramta wa zatinsa akan kansa yin zalunci. Kaga ma'ana hukunci na adalci na gaskiya ya fara da kansa. Allah kuma yi wa bayinsa ba wani abu kai, kuma yi da su dan bayinsa ne, amma sai ce ya haramta kansa yin zalunci. Yace kuma karmi dan mutum yayi ai ba za a bar shi ba. Wani mai fasa yake cewa walau anna iza mutna turikna lakana al-mautu rahatan ala kulli hayy, walakin iza mutu bu'isna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Da a ce in an mutu za a bar kowa ya huta, ba magana wani hisabi, ba tashin kiyama, ba komai, ai da kowa ya huta, musamman 'yan Najeriya, ba kalubalen kaza, ba duk babu. Yace walakin sai dai cewa iza mutu, in muka mutu, bu'isna, ran da za ta tashe mu, wa nus'alu indaha, ai mana hisabi, an kulli shay'in, kan kowane aiki muka yi sai ai mana hisabi. Wani kuma yake cewa mutum zai aikata sabo, kar ka duba, la tanzur ila sagari, kar ka duba kankantar sabon, walakin fanzur ila man asgartu, ka duba ga waye ya hana sabon, ya isa ka saban ka bi shi ko kuma ka saba masa, kamar yadda Iblis yayi. Durƙusa ka ga da Adamu, sai kalli Adamu, bai kalli Allah subhanahu wataala ba. Da ya kalli Allah, Allah ya sai ce yi ko kada yi. To shikenan, Allah ne dokar zaluncin nan, Allah ne hana zaluncin nan. Aka so maka kai wa kai ma wani, in kuma kai lahira gida biyu ne, ba na uku. Innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. An ba mutum baya cikin ni'ima ya cikin wancan. Kuma Allah ya faɗa ya mana dama, ya faɗa mana, ya ba mu shirya guda biyu. Wa da nahu najdaini, ko an faɗa mana hanyoyi guda biyu. Hanyar da mutum ya bi mai kyau ce, mai bullewa ce, ta samu rahama. A kuma da in ya bi aka zai kai shi ga fushin Allah da azabarsa. A gargaren gurin kowa kuma ya wanda ya dace, amma dai zai fi kyau dai mutum ya dai ya bi Allah din.
Ba ya saba masa ba. Allah ya ce wata yake cewa wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Haka gatse ne ba so ake mutum ya rashin kyauta ba, amma an ce mutum da abin da ya ma yayi ya alherin ko kuma kada yayi. To wani ake son mutum yayi ya alkhairin ya zaman lafiyarsa, ka gyara alaƙa da mahalicci, idan ka mutu zaka samu daɗin kuma kyakkyawan makoma gobe kiyama. Allah ya samu dace.
Masha Allah, malama, wani jan hankali zaki ga ɓangarorin guda biyu, da ɗan da ake riƙo da kuma mai riƙon?
To, kamar yadda na faɗa a baya, ita dai wadda take riƙo ko su wanda suke riƙo, yana da kyau su ƙara haƙuri. Sannan su kuma sani wannan riƙon amana ce, Allah zai tambaye su amanar da ya ba su ranar alƙiyama. Don haka idan suka kyautata masa sun tsira, idan suka muzanta masa suna cikin ƙalubale. Sannan shi kuma wanda ake riƙon ya sani wannan riƙon da aka kawo shi wannan gidan jarrabawa ce ta Allah. Allah subhanahu wata'ala yana jarraba mutum ta inda yake ya ga dama. Kan mu manta Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce na halicci rayuwa da mutuwa ne gaba ɗayanta domin na jarraba ku. Na ga waye idan ya zo duniya zai bi ni, waye zai bi dokokina, waye kuma ba zai bi ni ba, waye zai keta haddina, waye zai ƙetare iyakata. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ita wannan duniyar da muke kallonta to kurkukun mumini ce, in ji manzon Allah. Bai kamata ga mai hankali da nutsuwa wanda ya yarda da maganar manzon Allah ya miƙe ƙafa ya ce duk abin da yake so a duniya sai ya samu ba. Don haka ya yi haƙuri ya ci jarrabawar da Allah ya bashi.
Masha Allah, duba da yanayin lokaci a nan wannan shiri mai albarka na wannan makon zai tsaya. A madadin ni da na gabatar da shugabancin wannan gida na Taswira TV nake cewa mu haɗu da ku a wani mako.